To har yanzu hukumomi a Najeriya ba su buɗe iyakarsu da jamhuriyar Nijar ba. Wannan kuwa ya biyo bayan wasu bayanai da hukumar yaƙi da fasakwauri ta Najeriya kwastam ta yi, inda ta ce a ɓangaren ta tana jiran ta samu umarni ne daga gwamnatin Najeriya kafin ta buɗe iyakar ƙasar da makwabciyarta jamhuriyar Nijar. Wannan shine karo na farko a hukumance da hukumar ta fito ta bayyana haka, duk da kiraye-kirayen da jama'a ke ta yi kan buɗe iyaka a ƙasar. Hukumar ta ce nan ba da wani lokaci mai tsawo ba take sa ran za a buɗe iyakar ta Najeriya da Nijar. Ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma ECOWAS ko kuma CEDEAO ta bayyana ɗage takunkuman da ta ɗora wa Nijar, lamarin da ya kai ga rufe bakin iyakokin ƙasashen ƙungiyar da Nijar na tsawon watanni. Tun bayan juyin mulkin sojoji a watan Yulin 2023, Najeriya ta rufe iyakokinta da jamhuriyar Nijar, lamarin da ya haifar da ƙaruwar matsin rayuwa ga 'yan Najeriya da kuma 'yan jamhuriyar ta Nijar. A halin yanzu dai akwai ɗaruruwan motoci na dakon kaya ɗauke da kayan abinci da na masarufi da aka hana shiga Najeriya. 'Yan kasuwar Najeriya sun yi maraba da umarnin cire takunkumin da ECOWAS ta yi, sai dai kawo yanzu ba su samu shigo da kayan ba saboda ci gaba da kasancewa bakin iyakar a rufe. Hukumomi a ƙasar Malawi sun ce mutane shida sun halaka yayin da huɗu suka samu raunuka bayan ambaliyar ruwa da aka samu a sassan tsakiyar ƙasar. Wata sanarwa da hukumar kai agajin gaggawa ta ƙasar ta fitar a ranar Talata ta ce ambaliyar ta makon jiya ta kuma raba mutane 14,000 da mahallansu, kuma mafiya yawan su a yanzu suna zaune ne a sansanoni. Hukumar ta ce da yawa daga cikin wuraren da ambaliyar ta shafa har yanzu ba a iya kaiwa gare su saboda hanyoyi da sauran ababen more rayuwa sun lalace. Hakan ya kuma kawo tsaiko wurin kai kayan agaji, inda masu kai kayan agaji suka fi amfani da ƙananan jiragen ruwa domin isa wuraren da ambaliyar ta shafa. Hukumar ta kuma yi kira ga ɗaiɗaikun mutane da kamfanoni da su tallafawa yunkurin gwamnati na samar da agaji ga waɗanda lamarin ya shafa. Kusan shekara guda kenan da ɗaruruwan 'yan ƙasar ta Malawi suka mutu a sanadiyar mahaukaciyar guguwa ta Freddy da ta ratsa kudancin Afirka. Ƙasar Amurka ta ce ta jefa ƙunshin abinci 36,000 ta jiragen sama arewacin Gaza tare da haɗin gwiwar ƙasar Jordan a ranar Talata. Hakan na zuwa ne kwana guda bayan Hukumar Lafiya ta Duniya ta ce yara suna mutuwa saboda yunwa a arewacin zirin Gaza, inda akalla Falasɗinawa 300,000 ke rayuwa ba tare da isasshen abinci da ruwan sha mai tsafta ba. Sai dai tsarin yadda ake bayar da abinci ya janyo cece-kuce, inda ƙungiyoyin agaji ke cewa ba zai cimma buƙatu da ake da su ba, wanda kuma ke ci gaba da ƙaruwa. Haka kuma wata alama ce da ke nuna cewa an gaza wurin kai agaji ta ƙasa. Manyan motoci ɗauke da kayan agaji na shiga kudancin Gaza daga Egypt ta Rafah da kuma Kerem Shalom da ke ƙarƙashin ikon Isra'ila a lokacin da Isra'ila ke faɗa da Hamas. Amma a arewacin Gaza kusan an yanke shi a cikin watannin baya-bayan nan, inda nan ne sojojin Isra'ila suka fara kai farmaki ta ƙasa da kuma ta sama. A ranar 20 ga watan Fabrairun 2024, Hukumar Abinci ta Duniya ta ce za ta dakatar da kai kayan agaji a arewacin Gaza saboda tawagarta ta masu bayar da agajin gaggawa ta fuskar lafiya sun fuskanci yamutsi da tashin hankali saboda rashin doka da oda. Abin ya kuma hada da mummunar wawa. An kai agajin ta hanyar jefa kaya ta saman Gaza kimanin sau 20 a 'yan makonnin da suka wuce da haɗin gwiwar Faransa a haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da sojojin Isra'ila da Masar da kuma Amurka da Jordan. Wani mazaunin Gaza, Ismail Makbel, ya gaya wa sashen Larabci na BBC kayan da aka jefa ta sama a ranar Juma'a sun ƙunshi wake da gyada da dangoginsu da kuma wasu kayayyaki na buƙata. Wani mutum, Abu Yusuf, ya ce bai samu komai ba bayan an jefa kayan agajin ta sama a kusa da asibitin Al-Shifa da ke birnin Gaza. Wani mazaunin zirin, Mr. Mokbel, ya ce Gaza na buƙatar kawo agaji ta ƙasa da ta ruwa maimakon yadda ake yi, da haka ba zai biya buƙata ga al'umma ba. Wata kotun ɗaukaka ƙara ta tarayyar Amurka ta yi watsi da wata ƙara wadda ake zargin manyan kamfanonin fasaha da hannu wajen yin amfani da yara don haƙar ma'adanan cobalt a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. Ƙarar wadda aka sanya wa suna Apple, Microsoft, Tesla, kamfanin fasaha na Dell da kamfanin Alphabet mai Google. A ranar Talata kotun ta yanke shawarar cewa sayan ma'adanai da kamfanonin ke yi ba yana nufin suna da hannu a tilastawa yara a aikin ƙwadago ba ne.
Mai shari'a Naomi Rowe ta ce masu shigar da ƙara sun gaza nuna cewa kamfanonin da ake zargi suna da ikon kawo ƙarshen tilastawa yara ayyukan ƙwadago a wajen haƙo ma'adanai. A shekarar 2019 ne wata ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama da kuma kare yara ma'aikata da waɗanda suka samu raunuka da ke aiki a mahaƙar ma'adanai ta cobalt a Congo da iyalan yaran da suka mutu a mahaƙar ta fara shigar da ƙarar. Sai dai ƙaramar kotu ta yi watsi da ƙara a shekarar 2021, abin da ya sa suka ɗaukaka ƙarar. Ƙasar ta Congo ita ke samar da kashi 60 cikin 100 na ma'adanin cobalt a duniya, ma'adanin da ke da muhimmancin gaske wurin sarrafa kayayyakin latironi. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce akalla mutane 8,565 ne suka mutu a kan hanyar su ta balaguro zuwa nahiyar Turai a shekarar 2023, abinda ya sa shekarar ta zama mafi muni da haɗari tunda aka fara tara bayanai akan mace-mace da ke aukuwa ta irin wannan balaguro shekaru 10 da suka wuce. Hukumar kula da ƙaurar baƙi ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana a wata sanarwa cewa adadin na shekarar 2023 yana wakiltar kashi 20 idan aka kwatanta da na 2022, lamarin da ke nuni da buƙatar ɗaukar matakan gaggawa don daƙile ƙarin asarar rayuka. Hukumar ta ce adadin shekarar da ta gabata ya wuce wanda aka taɓa samu a shekarar 2016, lokacin da aka samu asarar rayukan mutum 884. A cikin wannan shekara da muke ciki, mutane 512 sun riga sun mutu a yayin irin wannan balaguro mai haɗari. Tekun Mediterranean, inda bakin haure da dama suke bi a ƙoƙarin suna tsallakawa Turai daga arewacin nahiyar Afirka, ya ci gaba da kasancewa hanya mafi haɗari, inda akalla mutane 3,112 suka mutu ko kuma suka ɓace. Wannan shine adadi mafi yawa na bakin haure da suka mutu a wannan hanya tun a 2017. A nahiyar Afirka, akasarin waɗanda suka mutu sun gamu da ajalinsu ne a hamadar Sahara da kuma hanyar zuwa tsibirin Canary na ƙasar Spaniya.